محمد نبينا بنور هدينا، محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ya saba amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa a fannoni daban-daban a wannan addini namu na musulunci, wanda Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa waɗannan tambayoyi. Da farko kuma muna farawa da yi wa Malam sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am. Allah da ikonsa mun sake dawowa domin ɗorawa daga inda muka tsaya a gabatar da wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, inda kuma za mu fara da tambayar mu ta farko da ta fito daga Maryam Yahaya Idris, wadda take cewa, Malam, me mace za ta riƙa yi ta mallaki mijinta a cikin sauƙi?
Abubuwan da mace za ta yi domin ta samu zaman lafiya da fahimtar juna da ƙauna tsakaninta da mijinta su ne abubuwan da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya faɗa, inda yake cewa a duniya mata'un wa khairu mata'iha almar'atu saliha. Duniya jin daɗi ne, jin daɗinta kuma mafi daɗi shine Allah ya azurta ka da mace ta gari. Sai fassara ta da cewa man iza nazarta ilaiha sarratka, wa iza amartaha ata'atka, wa iza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne sirrin zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin mace da mijinta. Na ɗaya, man iza nazarta ilaiha sarratka, matar da in ka kalle ta za ta faranta maka rai, kuma mace ba za ta faranta wa mijinta rai ba sai idan tana yin abubuwa guda biyar ƙarƙashin wannan ma'anan man iza nazarta ilaiha sarratka. Na farko, ta zama mai tsafta. Miji baya son mace mai ƙazanta, baya son mace mai datti, ba a can mace wacce za ta zauna dukun-dukun da ita, tana annakiya, tana tsami, tana wari, tana samami, ba ta gyara kanta, ba ta gyara jikinta, ba ta gyara tufafinta, ba ta gyara gidanta, ba ta yin kwalliya, ba ta da tsafta. Da haka yin wannan yakan sa mutum ya samu farin ciki in matarsa ta zama mai tsafta. Na biyu, ta iya abinci. Iya abinci ma yana cikin abin da ke sa mutum ya ji yana ƙaunar zama da matarsa. Na uku, ladabi da biyayya. Duk matar da take da ladabi da biyayya, to akan sa ko akan zauna da ita. Na huɗu, ta zama cewa ta iya magana, kar ta zama mai zagi ko mai cin mutunci ko mai faɗa ko mai kumbura baki ko mai saurin mai da magana. Wannan shi ma ana so mace ta zama da wannan, yana cikin man iza nazarta ilaiha sarratka. Sannan ta dinga lura da yanayin mai gidanta lokacin da ya fushi, da lokacin da yake dariya, da lokacin da ya gaji, da lokacin da yake cikin damuwa. Kada yana farin ciki ita kuma ta nuna baƙin ciki, kada yana baƙin ciki ita kuma ta nuna farin ciki, kada ta bashi da yunwa, kada ta bashi da ƙishirwa, kada ta bari wani tsami ko wani wari ya dinga shiga hancinsa, kada ta dinga wulaƙanta ‘yan uwansa da danginsa da baƙinsa, kada ta dinga yin abubuwa da yake akwai rashin ɗa'a. Sannan kar ta almubazziranci da abin da ya shafi kayan abincinsa da dukiyarsa. Mace ta zamo mai yawan kula da tsarewa da taka tsantsan da dukiyar mijinta da kayan abincinsa. Wannan tattalin gida ɗin yakan sa miji ya zama yana ƙaunar matansa. Dan ta zama mai kishin kanta, mai kiyaye kanta, mai tsare kanta, kada ta yadda ta wulakantar da kanta a banza alhalin tana da miji. Wannan shine abu na farko, man iza nazarta ilaiha sarratka, wa iza amartaha ata'atka. Idan kawa matanka umarni yi kaza ko bar kaza, za ta biyayya ta aikata. Wannan ma yana cin abin da ke sa miji ya zama ya saki jiki da matarsa. Sannan kuma wa iza gifta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Idan mutum yayi tafiya baya nan, to za ta yi kishin yadda za ta kare masa mutuncin kanta da kuma dukiyarsa da baƙinsa da ƴan uwansa da iyayensa da dukkan wanda suke mu'amala da shi. Kuma ta dinga nuna masa ƙauna Da damuwa da shi da yawan tuntuɓarsa akai-akai don ta ji halin da yake ciki. Wannan duka yakan sa mutum ya ji yana ƙaunar matarsa, har ma kuma a ga kamar ta mallake shi ko ya mallake ta, kaga an samu zaman lafiya da ɗorewa. Da kuma kula da sallah akan lokaci, yin sallah akan lokaci da yawan zikiri da ambaton Allah da istighfari da kuma yawan karatun Alkur'ani, shi kuma yakan kori shedanu daga gidan, wanda su suke raba tsakanin aure, su ɓata tsakanin miji da mata, su kawo husuma da fitina da tashin hankali da rashin fahimtar juna tsakanin juna, da kuma rashin tsananin kishi. Tsananin kishi mai tsanani shi ma yakan jawo rigima da tashin hankali, mutum ya ji baya son matarsa, da kuma yawan faɗa da rigima da tashin hankali. To in mace duk ta yi wannan, kuma ta dinga gyara jikinta, tana gyara kanta, tana cin abincin da za su gina mata jiki, su sa mata lafiyar jiki, su sa kuma ta zama ta dinga kula da kanta yadda ya kamata. Wannan duk yana sa miji ya zama yana son matarsa. Da haka ba sai kin je wajen bokaye ko wajen 'yan bugun ƙasa su cinye miki kuɗi, su cinye miki kaji, su ce suna da abin da za su baki ki sa wa mijinki abinci, ko ki sa masa a ruwa, ko ki masa hayaki, ko ki masa kaza ki mallake shi. Wannan duk tsafi ne. Ko da kin yi din kina ga kin mallake shi, zuwa sati sati ɗaya tsafin zai kare, kuma ƙiyayya ta dawo, rashin fahimta ya dawo. Haka za su cinye duk abin da kika mallaka, bokaye za su cinye. Saboda haka amma kika bi waɗannan shawarwari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, to zaki samu zaman lafiya da mijinki da fahimtar juna. Sannan a haɗa da addu'a da kuma yawan sadaka. Wannan suna kauda musifa su kuma kauda shedanin da ke so ya raba tsakaninku.
Na'am, malam, ni ɗan kasuwa ne, amma kuma kasuwar babu ciniki. Nake so malam ya taimaka min da addu'ar da zan riƙa yi da kuma ta neman tsari daga Sani.
To wannan yanayi ne na Allah subhanahu wata'ala, wata ran a samu, wata ran a rasa. Kamar yadda ranar da ka samu baka gaya mana ba, amma yanzu ranar da ka rasa ka gaya mana. To abin da yake so mutum ya zama mai godiya, mai haƙuri. Ranar da Allah ya kawo a gode, ranar da bai bayar ba kuma a yi haƙuri. Shi kansa godiyar ibada ne, shi ma haƙurin kuma ibada ne. Shi sa aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hadisi sahihi, ajaban li amril mu'mini, mamaki ya tabbata ga lamarin mumini, inna amrahu kullahu lahu khair, al'amarin mumini duka alheri ne. To ya akai al'amarin mumini ya zama duka alheri? Sai ya ce in asabathu sarra'u shakara, idan abun farin ciki da annashuwa da jin daɗi ya same shi, sai ya nuna godiya ga Allah da yadda da amincewa. Wa in asabathu darra'u sabar, idan damuwa da rashin ciniki da asara ta same shi, sai kuma ya yi haƙuri ya jira lokacin da Allah zai buɗe masa. Da haka muna taya ka addu'a Allah ya yalwata maka, ya buɗe ma kasuwancin ka, ya sa ma albarka, ya kuma sanya wato wannan ɗan tsaiko da aka samu na ciniki ya zama alheri zai biyo mai yawa a bayansa.
Na'am, malam, haka ne akwai wani nau'in wankan janaba wanda ba sai an yi alwala ba, kawai idan aka wanke ko'ina a jikin mutum ya samu ruwa wankan ya yiwu? Daga Nura Na'ibawa.
Malamai suna cewa wankan janaba kashi biyu ne. Akwai abin da ake kira wato kalar wanda sai mutum ya fara yin alwala tukunna, ya wanke hannunsa, ya wanke gabansa, ya sa sabulu, ya sake wanke hannunsa da gabansa, sannan ya yi alwala ɗaya ya shafa kansa, ya wanke ƙafarsa, sannan ya zo ya wanke kansa sau uku, ya wanke ɓangarensa na hannun dama zuwa ƙasa, ya wanke ɓangaren hagu zuwa ƙasa, sannan ya kwarara ruwa a jikinsa. Wannan shi ake kira sifatu kamalin. Sannan akwai kuma sifatu ijza'in. Shi kuma sifatu ijza'in, in ka je bakin ruwa ka wanke gabanka, ka fandama cikin ruwan, ka jike sharkaf gaba ɗayanka, to shikenan ka gama wanka, ya haɗa da wankan da alwalar gaba ɗaya. Wannan shine bambanci tsakanin sifatu kamalin da sifatu ijza'in. Shi sifatu kamalin shine wanda kai shi daki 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 daki, dalla dalla dalla, har ka gama wankan, kai shi gaba gaba. Shi kuma wannan sifatu ijza'in, wato da ka wanke gabanka kawai sai ka kunduma cikin ruwa, kai nutso ka fito. To tunda duk jikinka ya jike gaba ɗaya, to wanka ya samu, domin rukunin wanka shine ta'amimul jasad bil ma'i. In dai kayi niyya ka game jikinka da ruwa, to ai wanka ya samu.
Na'am. Wannan kuma malam yana cewa ne idan an zo saka mutum a kabari, ta ina ake fara sakawa? Ta gefe ko kuwa kansa ake fara sawa? Sannan kuma wace addu'a ake yi idan za a saka shi? Daga Salisu Gambo garin Malam.
In za a saka mutum a cikin kabari, an fi so a biyo da shi ta ɓangaren inda ƙafarsa za ta zauna, wato ta ɓangaren arewa kenan.
Sai a shigo da shi ta nan, ya zama kansa dama ana so ya zama a kudu, fuskarsa tana kallon gabas, bayansa yana kallon yamma, ƙafarsa kuma tana arewa. To amma mu yadda muke yanzu mafi yawa akan ajiye shi ne a yamma, sai a ɗauko shi sai a saka shi a ciki. Wannan ya fi sauƙi ne, amma an fi so a zuro shi ta ɓangaren inda ƙafarsa za ta tsaya, sai zama kamar kenan da za a ce masa tashi ka shiga kabari da ƙafarka, ta nan ɓangaren zai shiga, domin a nan ƙafarsa take. Ƙafa tana arewa, kai yana kudu, fuska tana kallon gabas, baya yana kallon yamma. In kuma za a shigo da shi, abinda za a ce bismillah wa ala sunnati rasulillah, bismillah wa ala sunnati rasulillah. Wasu kan ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, amma wannan ba ita ce addu'a da ake wa mutum ba in za a sa shi a kabari. Abinda aka ruwaito a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cha ake bismillah wa ala sunnati rasulillah, ko a ce bismillah wa ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce addu'a da ake yi in za a sa mutum a cikin kabari.
Na'am. Malam, ga kuma tambayar da take cewa assalamu alaikum. Malam, sai kaga waɗansu sun ɗaura alwala, kafin a tayar da sallah sai su kama hirarraki da ƙyalƙyala dariya har ma da musu. Malam, cewa nake tun daga lokacin da mutum zai fara yin alwala ya kamata ya san girman wanda zai gana da shi? Daga Sale Baban Gandu Kunkumi, ƙaramar hukumar Ikara a jihar Kaduna.
Abin da ake so dai musulmi ya zama kullun yana cikin nutsuwa, yana cikin hankali, kuma ya san me yake faɗa, me yake aikatawa, domin waɗannan abubuwan za a yi masa hisabi a kansu ranar alkiyama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya faɗi alheri ko ya ja bakinsa ya yi shiru. Yin musu da hasumiya da faɗa da rigima da tashin hankali duka ba ɗabi'o'i bane na musulmi a kowane zamani, balle kuma a ce mutum yayi alwala, wanda da yin alwala ɗin nan kama far shiga sallah kenan. Saboda haka bai kamata a ce bayan alwala kamata ya wuce masallaci, game da yazo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa idan mutum yayi alwala daga cikin gidansa ya fito ya taho masallaci, kowane tako ɗaya ana ƙara masa lada, kowane tako na biyu kuma ana ɗauke masa alhaki. Haka zai yi har sai ya shiga masallaci. Idan ya shiga masallaci ya sallah raka'a biyu, ya zauna yana jiran liman, mala'iku za su yi ta cewa Allahumma ghafirhu warhamhu, Allahumma salli alaihi. Mala'iku za su yi ta masa addu'a suna cewa Allah kai masa gafara, Allah ka ji kansa, Allah kai masa salati. Kuma yana nan a cikin sallah, man tazara sala, mutukar yana jiran sallah a cikin sallah yake, zai ta samun lada. Me yiwa ma mutum ya je ya zauna ya ta istighfari, ko ya ta salatin annabi, ko ya ta hailala, ko ya ɗauko alqur'ani ya karanta kafin liman ya iso. Amma zama a ta musu ana maganganu ana ƙirƙira dariya, wannan ba ɗabi'a bace ta musulmi, wato ɗabi'a ce ta gafalalle rafkananne wanda bai san jajawur ɗin aikin da ke gabansa ba. Mu muna da aiki a gaban mu tili. Daga cikin ayyukan nan namu akwai masu hatsari guda bakwai. Mutuwa tana nan tafe, tambayar kabari tana nan tafe, hawa siraɗi yana nan tafe, sikeli yana nan tafe, mizani yana nan tafe, tsayuwa gaban Allah tana nan tafe, wuta ko aljanna suna nan tafe. Wanda yake tunanin waɗannan abubuwa da ke gabansa ba zai tsaya yana yin wargi, yana wasa, yana kuma yin abubuwan da basu dace ba. Duk da shari'a bata hana ai dariya ba, bata hana ai murmushi ba, bata hana kuma a tattauna ai hira ba, amma dai a dinga yin hirar da ta dace, ana yin dariyar da ta dace, ana yin murmushin da ya dace, ana gudanar da rayuwa yadda ba za a yi asarar lokaci ba, balle daga baya a zo ana nadamarsa.
Na'am. Malam, a gaba sai tambayar da muka samu daga Sani Ukashatu Dambazau. Yace malam, ya halatta mutum ya busa abinci da baki idan yana da zafi kafin ya ci? Sannan kuma wacce addu'a ake yi idan za a hawa abin hawa?
Abin da ya kamata musulmi idan an kawo masa abinci ya bi ladubba da ƙa'idodi da shari'ar musulunci ta sanya na cin abinci. Daga cikin waɗannan ƙa'idodi shine mutum ya yi ci da hannun dama, ya ci gabansa kuma ya yi bismillah, sannan kuma ya bari abincin ya huce kada ya ci da zafi.
Domin cin abinci da zafi yakan sa abincin ya zama ba shi da albarka. A dai bashi ya ɗan huce tukunna da ɗan ɗumi sai a ci, ya fi a dinga ci da zafi tururi na tashi ana kaiwa baki ana ƙona baki. Wannan ba daidai ba ne, ba tarbiyya ba ce kyakkyawa ta addinin musulunci. Sannan addu'an da ake domin hawa abin hawa kala-kala ce. Daga ci akwai mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, bismillah, subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sai mutum ya wannan addu'ar, ya kabbara guda uku, ya yi bismillah, ya kuma ce subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Haka mutum zai in zai hau keke ko zai hau babur ko zai hau mota ko zai hau jirgin sama ko jirgin ƙasa ko jirgin ruwa, haka nan kuma ko jaki zai hau ko alfadari ko doki ko raƙumi ko saniya ko dukkan abin da za a hau domin a hau lafiya a sauka lafiya.
Na'am. Malam, za a iya yin aure bashi kuwa idan mutum bashi da hali? Sannan kuma idan aka yi auren zai iya kusantar matar kafin ya biya? Daga Iliya Umar ɗan Hassan, ƙaramar hukumar Kura.
To aure yana da rukunai guda biyar waɗanda in sun tabbata aure ya tabbata. Cikin rukunan nan akwai waɗanda ana iya jinkirta su, akwai kuma waɗanda wajibi sai an yi su kafin aure ya tabbata. Rukuni na farko shine mijin da zai auri matar da kuma ita matar. Dole a same su kuma sun amince wa juna, suna son juna, kuma duk suna da lafiya, kuma ya halatta su auri juna. Sannan na biyu shine wali wanda zai ɗaura aure. Na uku shine si gaba da auren, ya ce ina neman auren ƴarka wance, shi kuma ya ce na amince na aura maka ko na aura masa shi da ya turo ka wakili, shi kuma ya ce na amince na karɓa masa. Sannan kuma a ba da sadaki, sannan kuma shaidu su shaida. In aka samu wannan abu biyar aure ya tabbata. To aure ana iya yin sa da sadaki bashi, domin sadaki ana iya ba da shi a hali uku. Ana iya kawo shi kafin auren, kafin ranar auren ma a fara kawo sadakin. Ana kuma iya zuwa da shi ranar auren, ana kuma iya bari sai bayan auren kana sai a ba da shi. To amma dole sai an rubuta takarda ta yarjejeniya cewa wane ya auri wance akan sadaki kaza, amma yanzu ba shi da kuɗin. An rubuta takarda in Allah ya hore masa zai biya ta. Wane ne da wane shaida. Idan ya bata kuma a zo a sanarwa waɗannan shaidu ya bata, in kuma har ya mutu bai bata ba, to ba za a raba gadansa ba har sai tukunna an fitar mata da sadakinta domin bashi ne. Sannan in har an yi wani yarjejeniya a rubuce, to ba komai, za su iya ci gaba da mu'amalarsu ta aure, amma bashi na nan kansa ko shekara nawa ne sai ya biya wannan kuɗin. In ma mutuwa ya bai biya ba, kafin a raba gadonsa sai an biya ta wannan bashin nata na sadaki, kana kuma a ƙara mata da gadonta.
Na'am. Malam, sai kuma tambayar da take cewa assalamu alaikum. Malam, ina yawan waswasi ne a sallah, don haka nake bin liman muna karatu tare da shi idan ana sallah. Malam, hakan yayi ko kuwa da laifi?
To waswasi ba a son mutum ya zama a cikin waswasi, domin waswasi yakan ɓata wa mutum rayuwa gaba ɗayansa. Shi yasa ma in mutum ya saki jiki da waswasin zai mata tasiri ya shiga ko ina a cikin rayuwarsa, ya shiga mu'amalarsa, ya shiga ibadarsa, ya shiga aƙidarsa, ya shiga zamantakewarsa, ya rugurguza masa rayuwa, ya sa shi cikin damuwa da kunci, kuma ya wahalar da shi. Haka waswasi da ya zo ka wurgar da shi. Abinda ake so mutumin da yake koyi da liman, mutuƙar liman yana karatu a bayyane kana ji, to sai ka yi haƙuri ka saurari nasa. In ko yana karatu a ɓoye ba ka ji, to sai ka yi naka. Wannan shine a taƙaice abin da malamai suka ce, amma kada ka dinga bin sa ta yadda wataƙila za ka rikita shi ko kuma ka sa shi ya mantuwa.
Na'am. Malam, ga kuma tambayar da take cewa mace za ta iya yi wa mijinta wanka idan Allah ya karɓi ransa, ko kuwa lalle limamin unguwa ne zai yi masa? Sannan kuma kuɗin da ake tarawa idan an zo gaisuwar ta'aziyya na magada ne ko kuwa suwaye masu haƙƙi a ciki?
To wanka da ake yi wa mamaci an fi so matarsa ta yi masa, miji ya wanke matarsa, mace ta wanke mijinta.
Saboda hadisin na Aisha wata rana da take ciwon kai tace wayyo kaina, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ma wayyo kaina. Sai ce ai da zaki mutu gabani na da na yi miki wanka na kuma binne ki. Shi sa na Aisha take cewa in ban da an rinjaye mu, mu matan annabi ne muka fi cancanta mu yi masa wanka fiye ma da kowa. To amma sai danginsa su Sayyidina Ali, su Sayyidina Abbas da ƴaƴansu su ne da wasu sahabbai suka taimaka musu aka yi masa wanka. Don haka abin da aka fi so mace ta yi wa mijinta wanka, miji ya yi wa matarsa wanka. Abin da yasa kuka ga ba a yi a nan, matan ne da mutum ya mutu sai su fara jin tsoronsa, saboda camfe-camfe sun yawa, sai su dinga ko kuma a sa su wankan su kasa yi. Wannan yasa ake gayyato wani daga waje yayi. Amma dai abin da aka fi so su matansa su ya kamata su yi masa wanka, in ko ba za su iya ba so sai danginsa su yi masa, in babu dangi kuma ragowar jama'a waɗanda aka san masu mutunci ne, masu sirri ne, domin duk mutumin da zai wa wani wanka dole ya ɓoye sirrin abin da ya ji da abin da ya gani. Kada ya masa wanka kuma ya je yana ba da labari, ai na ga kaza a jikinsa lokacin da muke masa wanka, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Wannan ba sirri ba ne, kuma irin waɗannan mutanen bai kamata a dinga barin su ma suna yi wa gawa wato wanka ba. Sannan kuɗi da ake tarawa a wajen mamaci taimako ne ake bawa iyalansa, saboda hadisin Ja'far bin Abi Talib wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura su yaƙin Mu'tata, farko ya ce kwamandan ku na yaƙi shine Zaid bin Haritha, idan yayi shahada a sa Ja'far bin Abi Talib, idan shi ma yayi shahada a sa Abdullahi bin Rawaha, in yayi shahada sahabbai su zaɓi wanda suka ga ya dace. Da suka tafin kuwa haka aka yi, duk waɗannan guda ukun suka yi shahada. Daga cikinsu akwai Ja'far ɗin ɗan Abi Talib, wanda yaya ne ga Sayyidina Ali, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To da aka dawo aka ba da labari, sai zama matarsa Asma'u bintu Umais tana da ƴaƴa da suka haifa da Yahaya da Abdullahi. Saboda haka sai ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kawo musu ziyara gida, ya ga kuma halin da suke ciki, har yasa aka yi ma yaran aski. Shi da yake ga wa sahabbai cewa ku yi abinci ku kai gidan Ja'far domin abin da zai shagaltar da su na wato halin da mijinsu ya shiga da jimamin mutuwa ya sa ba za su iya ɗora abinci ba. Da wannan malamai suke kafa hujja cewa ba laifi a taimaka wa iyalan mamaci ta hanyar kai musu abinci da kai musu sutura da kai musu abinci. Wasu kuma za su shiga takaba ne, wataƙila mai gidan bai ba komai ba, dan abin da za a ba su nan da shi za su yi amfani su ci zuwa wata 4 da kwana 10 da za su yi takaba in ba su da ciki, zuwa haihuwa in suna da ciki. Don haka wannan kuɗi da ake tarawa kuɗi ne na gudunmawa da taimako domin su ci gaba da cin abinci ko da ba su da gado.
Na'am. Malam, yaro ne Allah bai hore lokacin da aka haife shi an yanka masa ragon suna ba, har sai da ya girma sannan aka yanka masa. To da aka tashi rabo kuma sai aka raba naman haddashi. Malam, ba wani abu mutum ya iya cin naman ragon sunansa? Daga Nafi Jibril Garba, zangon bare bari, karamar hukumar Ungwaggo.
Abin da ya kamata dama tun da farko inda hali a yankawa mutum rago a cikon kwanansa na 7. Idan ba hali, kame da Nana Aisha ta ce, sai a yanka masa a mako na 2. In ba hali a yanka masa a mako na 3, daga nan ita ta tsaya. Wasu malaman suka ce daga nan har shekara 7 haƙƙi ne na uba in ya samu hali yanka masa. In ko ya haura shekara 7 ko ya kai ga balaga, to shin ya girma sai yankawa kansa da kansa, domin abu ne na sadaka wanda za a iya yin sa a kowane lokaci idan ya haura kwana 7. To ba laifi ba ne shi ya ci naman ragon, domin rago ne na sadaka. Kamar yadda mutum in yayi layya ko yayi hadaya, ai yana ci ya ajiye ya sadaka, shi ma yana iya ci ya ajiye ya sadaka. Ba wani dalili da ya nuna cewa mutum ba zai ci ragon da aka yanka domin sunansa ba. Sadaka ce ai aka yi, ba wai naman jikin shi yaron ba ne, sadaka ce. Don haka shi yana iya ci, yana iya sadaka, yana kuma ajewa.
Na'am, Malam, Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da ka kasance tare da mu wajen amsa waɗannan tambayoyi. Da haka ne kuma muka zo ga ƙarshen wannan shiri a daidai wannan lokacin, sai a tara lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Amma kafin sannan, a daidai wannan lokacin muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin dukkan abokan aikin da suka saba yin hidima domin samun nasarar shirin, da kuma wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shi kamar kullum, Alhaji Kabiru Sani Kwangila, Wanda muke addu'ar Allah ya saka masa da alkhairi, amin summa amin. Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake cewa a kasance da mu lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة، من سجد سجوده، من شهد شهوده، محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة، من صلى صلاته والصبر في كاساته، محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi, shirin da ke amsa tambayoyin da kuke aikowa na neman fatawa, wanda kuma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa yake amsa waɗannan tambayoyi gwargwadon fahimta. Farko malam, muna yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, tambayar mu ta farko a wannan shirin ta fito ne daga AG Badamasi da ke Goron Dutse a Kano. Ya ce malam, mutum ne lokacin da ya farka da asuba sai ya cire kayansa na bacci, ya sanya waɗansu tufafin ya tafi masallaci. Da wani daren ya zo ya ɗauko waɗancan kaya nasa na bacci zai sa, sai ya ga alamar maniyyi ya zuba a jikinsu. To ya zai yi kenan duk da sallolin da ya yi na tsawon yini guda?
Yadda zai yi, tunda ya riga ya yi mafarki amma bai sani ba, sai bayan ya yi wasu salloli ya tuno kuma akwai janaba tare da shi, to sai ya gaggawa ya je ya wankan janaba, ya mai da waɗannan salloli da ya yi su da janaba, saboda asar da aka samu a cikin Muwatta'i Malikin, Allah ya masa rahama, daga Sayyidina Umar, shi ma ya ta rana sai da ya salla asuba kuma ya zo ya duba tufansa sai ya ga mani a jiki, har sai yake cewa wato lokacin da muka sharo mu shine jijiyoyinmu suka yi laushi. Saboda haka sai ya wanka, ya wanke tufafin, ya kuma sake sallar da ya ta a cikin wannan hali. Haka wannan ya nuna kenan duk mutumin da ya sallah da janaba bai sani ba, sai bayan ya sani sai ya je ya wanka ya maimaita wannan sallah da ya ta da janaba wanda ya ba da sani ba.
Na'am. Malam, idan larura ta sa ba zan iya yin azumi ba, zan iya ciyarwa ta hanyar dunƙula abin da zan bayar ɗin in kai gidan marayu ko gidan gajiyayyu, ko kuwa zan iya rabawa maƙota ma ya wadatar?
To, idan mutum ba zai iya yin azumi ba saboda wata darura zaunanniya, domin darura ɗin kashi-kashi ce, akwai darura zaunanniya wacce ba a zato ko ba a tsammani.